Eh, gaskiya na yi report da yawa ba a biya ni ba. Akwai reports da yawa da na yi a cikin wasu manya-manyan projects. Report ɗin, they are valid, su kansu kamfanin sun san cewa report ɗin are valid, sannan sun yi fixing, kuma sun shipping na wannan fixing da suka yi zuwa ga misali mainnet, amma ba su biya ba. Reason nasu, wasu zaka ce wai za su ce wai saboda lokacin da kai report ɗin, bug ɗin ba a riga an yi shipping ɗin shi to mainnet ba, so za su ce ba za su biya ka ba for wannan. Sannan lokacin da muna haka wannan scam normally ne a bug bounty, gaskiya za a yi scamming naka. So shi sa dole mutum zai focusing akan ya ringa report. Ba wai idan ka tura report za ka ce wai sai ka tsaya an biya ka wannan report za ka ƙara wannan report ba. Gaskiya wannan ba ba ne. A matsayin ka na bug hunter, once ka samu finding ka tura, ka ma manta da shi ko kai kaman baka tura shi ba, ka je ka ci gaba da neman wani finding din ka tura. Idan Allah ya taimake ka, in ka tura report ko guda biyar ne, aka ansa ko guda ɗaya ko biyu, so waɗannan guda ɗaya ko biyun nan za su iya magance ma waɗancan haushin da ka ji na waɗancan guda ukun da ba ansa ba. So kawai shawarar da zan ba gaskiya, in dai kai bug hunter ne, wai kada ka damu dan an kulle report naka. Normally report ɗinka za a kulle su, no matter how accurate you are, no matter how kake focusing wajen creating report, dole za a kulle report naka saboda ba kai ba ne tracker. Yanda su tracker suke kallon abin daban da kai yanda kai kake kallon sa. Sannan akwai lokacin ma za ga report ya yi passing na try, amma kuma su kansu kamfanin da kama report ɗin suna zo su yi rejecting ba, maybe ko ba sa so su biya, ko kuma suna ganin wannan issue ɗin is too small akan su biya shi.